الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين محمد وآله وأصحابه والتابعين، أما بعد. ‘Yan uwa musulmai duka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan takaitaccen bayani ne game da abin da ya shahi wannan wata na Shawwal, watan sallah. Yana daga cikin sunnoni da suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama azumtar azumin kwana 6 na wannan wata, wanda ake kira da Hausa azumin rakiyar wata. Hadisai sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda malamai da dama suka rawaito wannan. Daga ciki akwai al-Imam Muslim a cikin ingantaccen littafin shi Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa wanda ya azumci Ramadana sannan ya bibiye shi da azumtar kwana 6 na watan Shawwal, watan sallah, to za ya samu ladar kamar dai ya yi azumin shekara ɗaya ne. Abin da yake faruwa shine mun san cewa alhasanatu bi ashri amsaliha, idan mutum ya yi aikata kyaukyawa to ana linka mai ita gida 10. To kaga idan kai azumin Ramadan za a rubanya ma gida 10, kenan za ka samu ladar wata 10 kenan. To watannin nan 10 in ka ɗauka shekara wata 12 ne. To kaga kenan yanzu shekarar nan ya rage ma azumin wata 2. To sai aka shar'anta kai Shawwal kwana 6. Kwana 6 nan ka rubanya su gida 10 za ka samu wata 2 kenan. Kaga wanda ya azumin Ramadan sannan ya zo ya yi sittu Shawwal kwana 6 a cikin watan sallah, to zai samu ladar shekara guda cif kenan. Idan mutum ya dage yana yin wannan duk tsawon rayuwar shi, sai ya zamanto kamar rayuwarka gaba ɗaya ka yi ta ne kana azumin Ramadan, kana yin azumin Ramadana da kuma azumi na nafila, kamar kullun cikin azumi kake kenan. To wannan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, musulmai su yi ƙoƙari a wajen ɗabbaka ta da wajen aikata ta, saboda a samu alheri da ladar da ke ciki da falala da darajar da ake samu a ciki. Sannan ya halatta mutum yana iya fara azumin Shawwal ɗin nan tun ga goben sallah, tunda mun san cewa sallah karama ita ranar sallar ce kadai a ranar sallah, amma daga gobenta mutum yana iya fara azumin Shawwal, tunda ita ranar sallah mun san da cewa haramun ne mutum yi azumi, saboda hadisai da suka tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin Bukhari da Muslim da sauran littafan sunna, Annabi ya nuna ranar sallah ba azumi. To kenan daga goben ranar sallar mutum yana iya ya fara azumin shi na ainihin sittu Shawwal. Bal waɗansu daga cikin malamai sun nuna ka fara daga goben ranar sallah wannan ma ya hi dacewa. Suka ce saboda a hadisin Annabi ce yayi summa atba'ahu sittan min Shawwal, sannan bayan mutum ya azumin Ramadana ya bi bayan azumin Ramadana da kwana 6. Kaga ita ranar sallah ba za ka samu yi ba, saboda shari'a ta hana ne ai azumi ranar sallah. To amma goben sallah ka bibi bayan Ramadana kenan da me da azumin, kaga bibiyar ta zamanto bibiya ce ta kai tsaye daga karewar Ramadana. Sallah rar sallah baka azumi saboda an hana ka, goban kai tsaye sai ka bibi Ramadana. Suka ce kaga bibiyar ta yi tabbatuwa idan kai haka sama da in ka dan jinkirta. Sannan abu na biyu suka ce akwai gaggautawa kenan a wajen aikata alkhairi. Kaga kayi gaugawa wajen aikata alkhairi, gaugawa kuma da tsere a cikin aikata alkhairi, wannan Allah ya kwadaitar da mu a cikin Qur'ani a nasoshi daban-daban. Wa fi zalika falyatanafasul mutanafisun, sari'u ila magfiratin min rabbikum, fastabiqul khairat, da abin da ya kama don daga cikin ayoyin da suke nuna rigaigeniya da gaugawa da tsere a wajen aikata ayyuka na ainihin alkhairi. Kamar yadda yana daga cikin matsalolin da suke da alaka da wannan azumin, ya halatta mutum ka yi shi a jere ko a rarrabe. Wanda ka yi shi a jere ɗin ya yi maka, saboda idan ka fara ɗaya, biyu, uku, shidda, ka jero gaba ɗaya ka yi ka'ida kenan. Amma ya halatta kana aika rarraba, ka yi ɗa guda ka huta, ko biyu ka huta, ko uku ka huta. Abinda ake so dai kahin wannan wata ya mutu na Shawwal, ya zamanto ka yi wannan azumin ɗa shidda, wannan azumin ka yi shi ɗa shidda ka ƙarasa kenan. Kamar yadda yana daga cikin matsalolin da malamai suke tattaunawa, shin ya halatta ga wanda ake bin shi bashin azumin Ramadana ya ainihin yi azumin sittu Shawwal ba tare da ya ramka ba, ko ramko dole sai mutum ya ramka sannan yi? Wannan matsala malaman musulunci suna da saɓani a kai, suna da maganganu daban-daban. Akwai wanda suke ganin kana iya kai azumi na rakiyar wata na kwana 6 ɗin, sannan daga baya Sai ka dawo ko da cikin wani wata mai kama ne ko watanni masu zuwa, daga baya sai ka ramka bashin da ake binka. Akwai malaman da suke ganin a'a, Annabi cewa wanda ya azumci Ramadana sa'an nan ya yi kwana 6 na rakiyar azumi da kwana 6 na watan Shawwal. Suka ce kaga wanda ake bi bashi bai gama azumi ba, bai gama azumi. Suka ce da haka yana iya yi waɗansu na filfiloli, amma banda sittu Shawwal. Inda ana bin ka bashi, dole sai ka biya bashin nan, sa'an nan sannan sai ka yi sittu Shawwal. To abinda za mu ce wa musulmai a taƙaice, dukkan malamai sun yi ittifaki cewa da za ka rigai biyan bashinka sannan kai sittu Shawwal, wannan shine, wannan babu gardama, babu jayayya a tsakanin malamin wannan. To kullum musulmi ka yi ƙoƙari ka aikata abin da shine mafi kyau a gare ka. Kenan abin da muke kiran musulmai zuwa gare shi ne, duk wanda ya san ana bin shi bashi, ya gaggauta ya biya bashin shi, ya yi Shawwal, sannan ya kwana 6. Wannan babu ko shakku shine mafi kyau. In kai wannan, ba wanda ya sai ce azumin ka ya bai yi ba, ko kuwa akwai tataburza game da azumin ka ko jayayya. A'a. Da haka mutane su yi ƙoƙari su biya bashin da ake bin su, sannan su yi ƙoƙari su yi sittu Shawwal din. Wannan shine abin da yake mafi kamala, abin da yake mafi kyau. Duk da yake akwai malaman da suke ganin kana iya kayi ko da baka yi ramko ba, akwai malaman da suke ganin cewa a'a, ba ka yi, dole sai ka yi ramko. Amma in kai wannan da muka gayi, to ka kuɓutar da wuyanka kenan, ka haita daga cikin saɓani. Sannan sai wata matsala game da mutanen da suke ganin cewa, ko masu tambaya kan cewa wai shin ko mutum yana iya yi azumi da niyyar ramko kuma da niyyar yin sittu Shawwal a lokaci ɗaya? Sai mu ce a'a, asali shine kowace rana za ka yi ta ne a matsayin cin gashin kanta, mai cin gashin kanta. Ana bin ka bashi, za ka yi ramko, to sai ka yi ramko a rana mai zaman kanta. Kana son kai sittu Shawwal, sai ka yi sittu Shawwal da yini mai zaman kanshi. Amma ba za ka yi azumi guda ka ce sittu Shawwal ne, nafilar Shawwal ce tarkiyar wata, sannan kuma a lokaci ɗaya bashin Ramadan da ake bin ka ka biya. Wannan baya ainihin yiwuwa, tunda asali shine kowace ibada ana yin ta ne a matsayinta na ita kadai mai cin gashin kanta. Sannan yana daga cikin matsalolin da suke da alaka da sittu Shawwal, yan uwa musulmai, idan mutum za ya yi sittu Shawwal, ya tabbatar ya ɗauki azumin kahin alfijiri na biyu ya keto. Gini kan maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa man lam yubayyit siyam ko man lam yubayyit, ma'ana dai wanda bai kwana da niyyar azumi ba, to baya da azumi. Asali nafila, azumin nafila mutum yana iya ɗauki shi koda da sahi ya ɗauki niyya. Ya tashi da sahi ya lalaba aljihu, ya ji bai da kuɗin kari, to yana iya ce to na ɗauki niyyar azumi da sahi, ya zarce da azumin, kamar yadda wannan ya tabbata a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya saba yakan shigo gidan shi ya tambaya akwai abinci, a ce babu, sai ce to inni sa'im, ni mai azumi ne. To da wannan malamai suka ce nafila mutum yana iya ɗauke ta koda da sahi, koda bai kwanda niyyar ta ba. Da sahi dai rana ta bullo, ka tashi da sahi misali ka ce na ɗau niyyar zan yi nafila. To amma sittu Shawwal mutum zai kwana da niyyar shi, saboda me? Shi wani azumi ne na musamman, duk da yake na nafila ne, azumi ne na musamman wanda ya zo da wata falala ta musamman. Domin samun wannan falalar cikakka ta musamman, to sai ka ɗauko niyyar shi kahin ketowar ainihin alfijiri, kahin ketowar alfijiri. Mas'ala ta gaba game da hukuncin wanda ya fara sittu Shawwal bai karasa ba, me hukuncin azumin shi? Asali mutum ya fara sittu Shawwal, lalle ya ga ya kammala gaba ɗaya, ya ga ya ɗa shidda ɗin, ya ga ya yi ɗa shidda ɗin gaba ɗaya. Amma idan bai kammala ɗa shidda ɗin ba, ya yi saura, ya bar saura, to zai samu lada da gwargwadon abin da yi, zai samu lada da gwargwadon abin da ya, amma cikakken ladar da ake samu an yi sittu Shawwal mutum ba zai same ta ba, saboda bai cike sittu Shawwal din ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.